Dai faɗa mun kawai ra'ayinku a comment section na dukkan abin da kuke buƙata. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan suna da gashi nan ITS ɗin nan. Misali, me wannan abin yake nufi? To, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine full sunan, za ku ga an rubuta "It is Abba ABK". To, a cikin wannan bidiyo abin da nake so in faɗa muku, kamar akwai wanda suke bibiya na a baya hakan nan, to akwai account ɗina wanda sunansa Abba ABK. To, yanzu a taƙaice wancan account ɗin na daina aiki da shi, na dawo wannan sabon account ɗin, a kansa zan ke ɗora abubuwa. To, shine na ce bari in fito in yi muku wannan bidiyo. Kamar da kuke gani, wannan shine bidiyo na fari a cikin wannan TikTok account nawa kenan. To, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, abin da nake so in sanar da ku, kamar da kuka ga "It is Abba ABK" ɗin nan, a sauran platform ma ta yiwu in kun yi searching na Abba ABK ba ku kalle ni ba, sai ku rubuta "It is Abba ABK", za ku iya samu na. Kuma abin da nake so in sanar da ku, a aikin da zan kawo muku a wannan TikTok ɗin da sauran social media nawa zai fi na kowanne akan yadda nake kawo muku a baya. Saboda me? Yanzu mun samu kayan aiki normal, alhamdulillah. Duk wanda yake kallon bidiyo na yanzu ya san akwai bambanci da na baya inda yana kallo na a bayan. To, a taƙaice abin da ya shafi layin phone review, wanda bai san phone review ba, shine za a sanar da kai kowace kalan waya ne da take hannunka, za a faɗa ma tun daga kan abin da ya shafi RAM ɗinta da version ɗinta da dai duk abin da ya dace a tattare da ita. Sannan a gefe guda akwai ɓangaren da ya shafi layin graphic designer, duka zan iya koyar da ku in dai kuka ba da haɗin kai. Sannan daɗi da ƙari, kamar abin da ya shafi layin rayuwa haka, abin da ya shafi rayuwa hakan nan da muke ciki, akwai faɗakarwan da ya kamata a ce ana yin sa. To, in sha Allahu duka za ku samu a tattare da ni. Yau dai zai zama ranar 9 ga watan January ne na 2026. A wannan rana na buɗe wannan account, TikTok account ɗin. Don haka, don ku dai faɗa mun kawai ra'ayinku a comment section na dukkan abin da kuke buƙata cikin ɗaya daga cikin abin da na ƙirgo ɗin nan. Sannan kuma daɗi da ƙari ma akwai abin da shafi layin content creation. Kamar misali, duk wanda yake bidiyo za ka ji an ce mar content creator, content creator. To, akwai hanyoyi da mutum zai zama professional content creator. Duk da gashi na yanzu wannan normal ina muku bidiyon nan, za ku ga ba a studio ba ne, ba a komai ba. Kawai ina tsaye ne haka nan nake ɗan yi. To, wannan bai wuce sanarwa ba ne. In sha Allahu kar ku manta ku yi follow, ku yi like na wannan shafin domin samun ci gaba da sabbin abubuwa. Na gode.